Na buɗe sabon babi, na yi na mikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Albishirinku jama'a, muna gabatar muku da ƙayataccen shagonmu mai suna Hassana Cosmetics, wanda ya cika ya tumbatsa da samfurin abaya ta yara da manya, har ma da hijabai kalar 'yan gayu. Sannan akwai mu da kalolin turarurrukan jiki da na kaya masu daɗin ƙamshi da sanya nishaɗi. A Hassana Cosmetics muna da mayuka na gyaran gashi da magungunan mata iri-iri da sabulai na gyaran fata, a wanke fata ta yi sumul tana sulɓi. Ga kuma daddaɗar humrar mai sirtaccen ƙamshi. Shagon Hassana Cosmetics yana nan a unguwar Lazare wajen Gawon Bagobiri a Jamhuriyar Nijar, ko ku kira lamba 22781745878. Hassana Cosmetics, duniyar kyale-kyale. Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Ummu Mumtaz ta wallafa. Da kallo Amir ya bi ta, a ransa yana jin wani kalar nishaɗi mai faɗi. Murmushi ya girgiza kai tare da furta, "Kamila troublemaker. Yanzu ita wai nan a dole ta saka ɗalibinta a gaba ne tana masa faɗa ko menene?" Ya ƙare tambayar yana sakin siririyar dariyar nishaɗin da Madam Kamila ta saka shi. Saboda Allah ya gani ba ƙaramin burge shi malamar tasu take ba tun a ranar farko da ya fara attending lecture a makarantar. Sai da ya bari suka fito daga lecture ta biyu kafin ya haɗa komatsansa ya nufi hanyar ofis ɗinta a jerin ofishin malamai da yake Faculty of Law. Zuwansa ya yi daidai da lokacin da ta fito daga ofis ɗinta domin tafiya gida, saboda babu wani abin da ya rage mata. Kamar ba za ta tsaya ta saurare shi ba, sai kuma kawai ta danne takaicin Amir da ke cinta. Ta koma ofis ɗin ya bi bayanta. A ran Amir kuma gulmar Kamila ne fal yake kumshe dariyarsa saboda ganin yadda take wata 'yar matsala a gabansa, wai a haka ɗin ita malamarsa ce, wadda har take da zarar ce masa shine mai zafin kai na samarin zamani. Domin kuwa a rabin kafaɗarsa ta tsaya, kasancewarsa dogon saurayi mai kyawun kira da samun kamarsa sai an tona a cikin mazaje. "I'm sorry, madam, for what I said an hour ago," Amir ya faɗa a hankali yana kallon fuskar Kamila da ke matuƙar haɗe, babu wannan sakewar da take masa a duk lokacin da za su haɗu. "Sorry for yourself, Maraya. Gani kake na damu da sha'aninka, shi ya saka raini ke shiga tsakanina da kai ko? Amma kuma na yi alƙawarin an yi na farko an yi na ƙarshe. Don haka mu gama abin da ya kawo ka. Akwai abubuwa masu muhimmancin da suke gabana, please." Ta yi magana tare da miƙa masa plain sheet bayan ta gama rubuta masa tambayoyin da zai amsa mata. Karɓa Amir yayi yana jin wani abu na taɓa masa zuciya akan fushin da ya kula malamar tasa ta yi da shi fiye da tunaninsa, yana jin babu daɗi. Abin da zai iya amsawa daga ciki ya amsa, ba duka ba, sannan ya tura mata gabanta ba tare da ita kuma ta duba ba. Ta janyo durowa a gabanta ta ajiye tare da miƙewa ta yi hanyar ficewa daga ofis ɗin, hannunta riƙe da jakarta. Ta ɗaura hannu da niyyar buɗe ƙofar, wanda hakan ya yi dai da lokacin da Amir ya ɗora nasa hannun da niyyar ba za ta buɗe ba. Ko da Kamila ta je gida, Ummu mahaifiyarta ta samu a kicin tana haɗa musu abin da za su ci da daddare tare da amintattun 'yan aikinta guda biyu da ta yi guzurin su tun daga Najeriya. Kasancewarsu 'yan asalin Najeriya ne, zama ne ya kawo su Saudiya sanadiyar aikin da mijinta yake yi a babban kotu da ke ƙasar. "Ummu, sannu da aiki, da alama dai Abba yau yana hanya tun da na ganki a kicin." Faɗar Kamila kenan da ta kwanto a bayan mahaifiyar tata tana leƙen farfesun kayan cikin da take haɗawa. "Ke kullum girma kike yi amma baki san kin girma ba. Me nace miki akan yin sallama idan zaki shigo guri? Ranki zai ɓaci idan baki kiyaye ba, Kamila." Ummu ta faɗa tana hararta. "I'm sorry, Ummu, salamu alaikum." Kamila ta faɗa tana ɗaura hannunta akan bakinta, wanda ya sa Zulaihat da Rabi'atu yin dariya saboda yadda ta yi maganar sai ka ce wata 'yar yarinya. Haɗe rai ta yi tare da musu ƙunƙuni ta juya ta fice daga kicin ɗin, wanda a hanyar fitowarta ta haɗu da Marwan, wanda shine ƙaninta mai bin bayanta, wanda shi ma yanzu dawowarsa gidan kenan daga masallaci sallar la'asar. Bata tsaya ta saurari gaisuwar da yake yi mata ba, tana kumbura fuska ta yi ɗakinta. Wanka ta shiga ta yi, bayan ta fito ta saka ƙananan kayan da ba zai takura mata ba, ta tayar da sallar la'asar wanda bata samu damar yi ba tun a can makaranta. Cikin sutura masu kauri ta fito kasancewar lokacin sanyi ne. Bata tarar da kowa a babban falon gidan ba sai masu aikin da suke jera abinci a dining, wanda wajen ƙarfe 5 na yammaci ne a lokacin. Ɗakin Ummu ta wuce, sai da ta yi sallama aka bata izinin shiga kafin ta tura ƙofar bakin ta ɗauke da sallama. Ummu ta gani zaune ta miƙe kafafuwanta akan gado, alamun ta gaji da aikin da ta yi. Sai da ta zauna a gefen mahaifiyar tata sannan ta gaishe ta tare da tambayar ta ƙwarin jiki, wacce take fama da jinya tun tana ƙarama, bata wuce Shekaru 8 ba, sai wannan shekarar tukunna ta ɗan fara warwarewa, tunda har tana iya yi wa kanta wasu abubuwan ba tare da sai an taimaka mata ba. Yau na ga kin daɗe baki dawo da wuri ba, nace Allah dai ya sa lafiya. Ummu ta tambayi Kamila, tana jin jikinta yau ɗin duk babu daɗi, amma tana dannewa ne ba don komai ba sai don kada 'ya'yanta guda biyu da kuma mijinta su shiga matsananciyar damuwa kamar yadda suke yi a duk lokacin da ciwon ta ya tashi. Ummu, wannan yaron da Uncle Doctor ya kai shi wanda nake baki labari shine gaba ɗaya yake nema ya maida ni wata sauna saboda ya ga ina lallaɓa shi. Kuma kin san wallahi ba dan darajar Uncle Doctor ba da ko kallo bai ishe ni ba, tunda ni ba sa'arsa bace, kanin bayana ne sosai. Ta faɗa tana cije baki saboda tuno raina mata wayo da Esmaraya yake yi. To Anti Kamila, ya ci gaba da cin albarkacin Uncle Doctor ɗin mana, tunda kin ga ke da bakin ki kin ce yaro ne ƙarami, kin ji ko? Ummu ta faɗa tana janyo ta jikinta, wanda ya sa Kamila wani narkewa. Tana bata labarin abin da Amir ɗin yake yi mata, babu abin da ta ɓoye mata, har CA ɗin da ya rubuta a ofis ɗinta. Sai dai kuma sai a lokacin ne kuma abin da ya faru da ta zo fita daga ofis ɗin ya faɗo mata a rai. Abin da ya sa ta yin shiru kenan kamar ruwa ya ci ta. Tana jin wani abu na fusgarta da bata san ko menene ba. Idan ta tuno da yanda ya durƙusa a gabanta, hannunta cikin nasa, yana bata haƙuri ba zai sake ɓata mata rai ba. Dan Allah kar ta ce za ta ɗaure masa fuska, ba zai iya jurewa ba tunda shi ba haka ya saba ganin ta ba. Da yanda ita kuma ta ƙwace hannunta ta ture shi tare da wulla masa ki na rufe ofis ɗin, ta yi tafiyarta tana kumburi, amma cikin ranta daɗi ne fal idan ta tuna cewa wai baya son tana fushi da shi saboda hankalinsa tashi yake yi. Ita ko Umaima tare Nabila suka fito bakin gate ɗin makaranta bayan an tashe su, inda dukkanin ɗaliban ke zaman jiran masu zuwan ɗaukar su. Hamma suke ta faman jerawa sanadin yunwar da suke ji, gashi babu wani wajen da za su iya sayan abinci saboda a makarantar tasu kowa da abincinsa yake zuwa. Anti Umaima, yunwa nake ji, gashi wannan direban har yanzu bai zo ba. Ki tashi mu fara tafiya da kafa ko za mu haɗu da shi a hanya. Nabila da zaman wajen yayi mugun fita a ranta ta faɗa tana ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Umaima rasa abin faɗa ta yi saboda ita ɗin ma ba ƙaramin gundurar ta zaman wajen yayi ba, wanda ta tabbatar ba aikin kowa ba ne sai na Anti Maryam, wacce kullum sai an ɗauko ta daga wajen aikin ta tukunna ake biyowa a ɗauke su. Kuma ba dan ba ta da mota ba, sai dan kawai ta nuna isa irin nata. Nabila da ta ga Umaima ba ta yi magana ba, hakan ya sa ita ma ta yin shiru, ba ta sake cewa komai ba. Sun yi zama akalla na kusan minti 30 har sai da kowa ya watse. Gashi yamma ta yi, saboda sai ƙarfe 5 ake tashin su a makarantar. Sannan suka hango motar da ke ɗaukar su ta yi fakin daga can nesa. Da zumuɗi Nabila ta tashi ta ɗauki jakarta da na Umaima tare da flask ɗin abincin su ta yi gaba, tana cewa Umaima ta taso su tafi. Umaima tsabagen takaicin zaman jiran da aka saka su sai ka ce wasu marasa galihu yasa ta ji bata yi farin ciki da zuwan nasu ba ma. Sai ma wani sabon ɓacin rai da ya ziyarce ta saboda Allah ya ji kuma ya gani ta tsani wulakanci a rayuwarta. Hakan yasa ta ƙi tashi ta nufi motar domin ta ga iya gudun ruwan direban, tunda ba a can tsallaken kwalta ya saba tsayawa ba. Direban mai suna Aminu ya kalli Nabila da ta shiga motar, ganin Umaima tun kallon farkon da ta yi wa motar ta watsar, bata sake kallon inda suke ba, ballantana ta motsa. Ya ce, "Hajiya Karama, fita ki cewa Khadija ta taso mu tafi, kar magariba ta yi mana a hanya." Maryam da ita ce silar jimawar tasu ta dakatar da Nabila da ke ƙoƙarin fita daga motar, ta ce, "Komo ki zauna, idan ta ga dama ta taso nan da minti 5, idan bata taso ba kuma direba ka ja mota mu tafi. Uban waye za ta nuna wa taurin kai, yar gidan matsiyata kawai." Ta ƙare maganar tare da jan dogon tsaki, wanda dama ita can tun asali Allah bai haɗa jininta da Umaima ba, takun saƙa suke yi, duk da a haihuwar kaji za ta iya haifar Umaima. Direba Aminu da yake ya san halin Maryam, kaɗan ne daga cikin aikinta talakana masa sharrin da za a iya korarsa a aiki, ya sa shi kasa furta ko kalma guda. A ransa yana addu'ar Allah ya sa ta taso kafin cikar minti 5 ɗin yayi, saboda ya san idan suka bar ta za ta ci bakar wahala kafin ta iya zuwa gida, dan da tazara mai yawa da ke tsakanin gida da makarantar tasu. Ita kuma Umaima rantsuwa ta yi a ranta ba za ta tashi ba, duk kuwa da ta matsu ta tafi gida, har sai ya zo inda ya saba tsayuwa kullum idan ya zo ɗaukar su. Tana ganin motar ta tashi bayan shuɗewar wasu mintuna, motar ta harba ta yi hanyar gida. Baki buɗe Umaima ta bi bayan motar, tana jin yadda zuciyarta ke tafarfasa, har ma bata san lokacin da hawaye masu zafi na zallar baƙin ciki da takaici suka fara zubo mata akan kumatunta ba. Ta kudurta a ranta cewar insha Allahu sai ta nuna wa Maryam ita 'yar halakci. Daga yau har zuwa lokacin da mahaifinta zai fito daga prison ba za ta sake shiga motar gidansu ba. Ta gwammaci ta shiga motar haya ta dinga zuwa makaranta. In ya so sai ta kwaɗa motar ta ci da mai da yaji idan akwai abin da zai ƙara mata. Tashi daga kan bencin da take zaune ta yi, ta miƙe hanyar kwalta, wanda ta tabbatar yau kafin ta isa gida sai an yi sallar isha'i. Tafiya take hawaye na zuba a idanuwanta, tana jin kewar 'yan uwanta na wajen uwa da uba da bata san su ba a rayuwarta na da baibaye ta, duk da irin.
Labarin da ta samu game da dangin mahaifiyarta a bakin Ummi, tare da kewar mahaifiyarta mai yawan gaske. Tun tana tafiyarta da guntun kuzarin da ya rage mata, har sai da ya zamana tana yin sa a hankali. Gashi duhu ya riga da ya shigo tunda har an idar da sallar magariba a wasu masallatan. Gajiya da tafiyar ta yi, hakan yasa ta samu waje ta zauna, ta kifa kanta akan gwiwarta tana sakin wani irin kuka mai ban tausayi. Shigo Khalil bai taɓa sanin cewa ganin mahaifiyarsa da yake yi kullum tare da su cikin gidan nan babbar rahama bace a wajensu, duk da irin yadda take matuƙar ɗaukar zafi. Sai a ranar da ya buɗe ido a cikin gidan nan har ya kwana, amma bai ga giftawarta ko kuma motsinta ba, tunda shi tun tasowarsa idan ba wajen Ummi ba ya san babu inda take zuwa ta yi kwanaki, kuma yawanci tare suke tafiya da shi idan ba shi da makarantarsa. A yanzu gashi ta shafe sama da wata guda ba tare da su ba, babu waya, babu sako, wanda hakan na ɗaya daga cikin dokar da alƙali ya zartar musu. Hakan yasa idan har yana gida ba shi da wajen zaman hirarsa sama da ɗakin Ummi da take masifar ji da shi sama da sauran jikokinta. Da sallama ya tura ƙofar ɗakin nata da misalin ƙarfe 6:45 bayan dawowarsa daga sallar magariba. Sallamar tasa ce ta makale jin abin da Nabila take faɗa. Ummi, Anti Maryam ce kawai ta ce wai kar na sauka na kira ta, kuma ta saka Baba Aminu ya ja motar yayi tawowarsa, muka bar ta a bakin gate zaune ita kaɗai. Amma dai ban taɓa sanin Maryam ba ta da hankali, girman banza da wofi ta yi ba sai yau. Tunda ta san laifinta ne sanadin zaman jiran da kuka sha. Maimakon idan ta zo, tunda har ta yi fushi ta lallashe ta, shine ta saka shi ya dawo. Shi kuma da yake babban banza ne Aminin, sai ya ba abin da ta faɗa saboda shashanci. To bari yau uban nata ya dawo ya yi mata iyaka da ku, tunda na ga ita girma take amma kullum tunaninta irin na ƙananan yara ne. Ummi ta faɗa cike da ɓacin rai. Ƙarasa shigowa ɗakin yayi saboda ya fahimci inda zancen ya dosa. Ya ga Ummi tsaye tare da Nabila. Gwandama da Allah ya kawo ka Ibrahim, ka duba ka ga abin da wannan shashashar yayar taka ta aikata. Sun dawo gida sun bar Umaima a can saboda mugun halin da ba a san inda ta kwaso shi ba saboda Allah. Yanzu maza mu je mota mu bi hanyar makarantar tasu. Allah dai ya rufa asiri, kar ta zuciya ta yi wani wajen, bayan kuma ita ba ƙwace a ƙasar bata san ko ina ba daga gida sai makaranta. Ummi ta faɗa tana yin hanyar waje. Dakatar da ita Khalil yayi tare da tabbatar mata da babu inda za ta tafi. Yayi mata alƙawarin yanzu shi da kansa zai tafi ya je ya nemo Umaima duk inda ta shiga. Da ƙyar ta yarda ta zauna, shi kuma a hanzarce ya fice daga ɗakin. Ya tarar da Maryam zaune a falo tana shan kofi kamar bata aikata laifin komai ba. Ina kuma ka nufa na ga kana ƙoƙarin fita bayan yanzu ka shigo? Hararta Khalil yayi ba tare da ya bata amsa bai fice. Allah ma da ya sa Amir idan ya tafi masallacin magariba baya dawowa sai bayan isha'i wajen 8:30. Motarsa ya kunna, mai gadi ya buɗe masa ƙofa, da gudun gaske ya fice daga gidan. A ransa yana addu'ar Allah ya sa ba wani wajen ta yi ba. Cikin minti 20 ya iso ƙofar makarantar da ya tarar a rufe, wanda hakan ya sa shi jin gabansa faɗuwa. Babu inda bai duba a wajen makarantar da kewayenta ba, amma ko mai kalar uniform ɗinta bai gani ba, ballantana mai kama da ita. Hakan ya sa shi juya akalar motar tasa, ya juya ta hanyar da ya biyo. A hankali yake bin hanyar yana mai kula da gefensa na hagu da dama a tsanake. Har ya fara sarewa, hankalinsa ya fara tashi a lokacin da ya kusa ƙure kwalta, wanda daga nan sai kwaltar da zai mika cikin unguwarsu. Kamar wanda aka ce ya kalli gefensa, rage gudun motar yayi yana hamdala, domin kuwa dai babu tantama ita ɗin ce, domin kuwa koda a ce bai ga fuskar ta ba, ko cikin wani kalar yanayi zai shaida ta, don kuwa koda kuwa a ce cikin mata dubu ne. Shiru kawai Khalil yayi saboda ya rasa kalmar da ya dace da irin rarrashin da yake son ya yi mata. Yana jin zuciyarsa ko kaɗan babu sukuni, wanda sai da yi da gasken gaske kafin ta shiga motar. Bai taɓa sanin haka yarinyar take da irin zuciya ba sai a yau, tunda shi duk a iya sanin da ya yi mata ya dai santa ne da rashin haƙuri idan aka yi mata abu, amma bai santa da zuciya haka ba. Gefen titi ya samu ya yi fakin sannan ya kashe motar. Kallonta yake yi ta hasken solar da ke tsakiyar hanya wanda ya hasko cikin motar tasa, wanda yake iya fahimtar kunci da bakin cikin da ke dankare a cikin zuciyarta akan fuskarta. Khadija, please, dan Allah kukan ya isa haka mana. Ya kike so na yi dan Allah? Na ji da driving din da nake yi ko kuma da abin da kukanki yake haifar min? Khalil ya faɗa da wani irin kwantaccen murya da babu wanda ya san shi da shi. Kana gani saboda motan ba na babana bane, duk irin zaman jiran da ta saka mu shine kuma sun zo ta hana shi zuwa inda muke sai a can tsallaken kwalta. Kukan da ya yunkuro mata ne yasa ta kasa karasa maganar, ta kifa kanta akan cinyarta tana ci gaba da rera kukanta, tana jin irin yadda zuciyarta ke matuƙar yi mata zugi. Yace, "I'm sorry Dija, daga yau I promise you hakan ba zai sake faruwa ba, amma dan Allah ki bar wannan kukan, bana so, kin ji?" A yanayin yadda ya ja ƙarshen sunan nata sosai ta ji wani irin abu yana mata motsi a cikin zuciyarta. Har ma bata san sanda aka yi ta iya controlling na kukan nata ba, ta rage sautinta duk da irin yadda take cike tab da tsananin bakin ciki. Yace, "Umaima, dan Allah." Khalil ya faɗa yana hargitsa sumar kansa da suke da ɗan yawa, domin kuwa Wannan kukan da take yi nema yake ya sa shi aikata abin da zai fallasa sirrin zuciyarsa game da Umaima, wanda ya ɗauki tsawon shekaru sama da 10 yana ɓoyewa. Saboda ya san har a yanzu lokacin da ya tsara da zai bayyana komai bai zo ba. A yanayin yadda ta ji muryarsa da babu muryar da ta kai mata daɗin sauraro kamar sa, ta shanye kukan da take. Hankacif ya miƙa mata, ta karɓa ta goge fuskarta wanda ya jike sharkaf da hawaye. Ya yi jajar abinka da farar fata. Sun kusa minti 6 zaune sun yi zaman kurame a cikin motar, sai da ya tabbatar da gasken ta yi shiru kafin ya tada motar bayan ya duba agogon gaban motar da ya nuna masa ƙarfe 9 saura na dare. Hakan ya saka shi baiwa motar wuta, cikin kankanin lokaci suka iso gida. Hon yayi, mai gadi da ke tsaye a harabar gidan sun yi cirko-cirko, da hanzari ya buɗe gate ɗin. Khalil ya danno motar cikin gidan, wanda ya ga Ummi, Amir, Nabila da Dad da kuma Maryam da ke jingine a jikin bango. Fuskar ta na bayyanar da zallar tashin hankali. Ga kuma masu tsaron Dad da su ma suke ta faman muzurai a cikin gidan. Tun kafin Khalil ya yi parking, Ummi ta yo wajen motar da fuskar ta da yake cike tab da damuwa. Hakan ya sa shi yin parking kawai a tsakiyar gidan. Ya fito tare da zagayawa ya buɗe wa Umaima mota. Tana fitowa, Ummi ta ƙaraso wajenta da hanzari. "A ina ka samo ta, Ibrahim? Ka saka duka hankalinmu ya tashi. Gashi sai faman kiran wayarka ake yi amma ka ki ɗauka." Ummi ta faɗa tana janyo Umaima jikinta da ta yi wani irin sanyi kamar ba ita ba. "Na je makarantar ne ban same ta ba, sai na juyo nake bin hanya a hankali. Shine na same ta a gefen hanya a zaune." "Kai, alhamdulillah, barkanmu, sannu kin ji diyar albarka. Insha Allahu sai Allah ya saka miki akan zaluncin da ifirituwar yarinyar nan ta yi miki." Ummi ta faɗa cike da jimami tare da watsawa Maryam harara daga nan inda take tsaye. "Ki yi haƙuri kin ji daughter, in Allah ya yarda makamancin haka ba zai sake faruwa ba. Maza kowa ya wuce mu tafi ciki." Dad ya faɗa. Da dawowarsa gidan kenan ya tarar da labarin abin da ya faru a wajen Ummi. Sosai ransa ya mugun ɓaci, ya rufe Maryam da faɗa tare da tabbatar mata idan har wani abu ya samu Umaima akan bakin halinta, babu abin da zai hana ya damƙa wa 'yan sanda ita su yi mata horo. Ai kuwa ba ƙaramin tashi hankalinta yayi ba, saboda tunda take bata taɓa yi wa Dad ɗin nasa laifin da ya fusata shi har haka ba. Ta dinga kuka tana ba shi haƙuri, amma ya bawa iska ajiyarta. Gashi kuma Ummi sai faman sauke mata buhun bala'i take yi, wanda yasa ta ji mugun da na sani akan abin da ta aikata. Ta rinka kuka kuma tana kula da kallon zallar ƙiyayyar da Amir yake yi mata, wanda yake nuni da idan wani abu ya samu kanwarsa akan sakacinta sai ya bata mamaki, duk da bai furta da bakinsa ba saboda albarkacin su Ummi da ta ci, amma kuma ta fahimci abin da kallon nasa yake nufi a wajenta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.